To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Wato wannan bidiyo ɗin namu ma na yau ya shafi editing ɗin bidiyo kai tsaye, wanda zan nuna muku wani sirri wanda muke amfani da shi wajen yin editing ɗin bidiyo. So da za ku ga wasu in sun yi bidiyo muryarsu ba ta fitowa sosai, sai su dinga jin muryarsu ta yi ƙasa-ƙasa. So suna rikodin kuma da waya kamar yadda mu ma muke rikodin da waya. So sirrin abun ba wani sirri ba ne, wani babban sirri, illa iyaka yau zan nuna muku shi wannan sirri ɗin. Za ku ga cewa wasu suna amfani da irin wannan abin da kuke gani, kamar yadda kuke ganin sa, kun gan shi, wanda shi ne ta cikinsa ne magana take shiga a cikin inda take shiga. To insha Allahu a yau ɗin nan zan nuna muku a yanda za ku yi, wato zan tona muku asirin yanda muke irin wannan yan dabarbaru ɗin. Shi wannan abin, kamar yadda wasu suka sani, na'am, sai da shi ake yi a kasuwa, wanda zai siyo shi zai iya amfani da shi a wayarsa. So amma fa akwai wani abu wanda kuma ko da ba ka da shi za ka iya yin bidiyo kuma ya fita sosai yadda ya kamata. Kai haslan ma ko da kana da wannan abin, to bidiyon ka ba za ka iya yin editing ɗin bidiyo muryar ka ta fito sosai ba, har sai ka san wacce hikima ma ake yi da wannan ɗin. Akwai wasu wanda aka sai musu irin wannan abin suka jona a wayar su, tsammanin su in sun zo recording ɗin bidiyo, tunda yana da kai ne irin na earpiece kamar yadda kuke ganin wannan misali, wato kawai in ka sa shi a jikin ƙofar gurin earpiece kawai shikenan, sai ka zo ka kama recording ɗin waya. No, ba haka ba ne. So ko da ka san wannan kuma ka iya, wato ka san yadda zaka ka siyo ka zo ka jona, nufin ka kawai zaka yi recording, to lalle ko ka siyo ba zai yi ba. Akwai wanda ake siyo wanda yake yin recording ɗin kai tsaye, to amma irin wannan wanda muke amfani da shi, gaskiyar magana ba zai yi ba. Amma yau zan nuna muku yadda ake irin wannan hikima ɗin magana ka ta fito tangararan kamar yadda kuka jin ta wannan. Kun ga ba wani ɗaga murya nake yana kumaji sosai ba, so amma kuma za ku ji muryata ta fita sosai kamar yadda ake da buƙata. To sirrin ba wani sirri ba ne dogo. Na farko, kamar yadda kuka ga, shi wannan ana sai da shi a kasuwa kuma kala-kala ne. A yanzu ban san nawa suke sai da shi ba, amma a lokacin da na sai nawa bai fice 2000 a zuwa 2,500 ba, har zuwa uku ma dai akwai. Na san kala-kala ne, akwai har na 1,500 ma. So a wancan lokacin kenan. So ban san yanzu ya yake ba. To amma abin da yake faruwa, kun ga yanzu wannan wayar, to a jikinta ne duka wannan abubuwan suke. Kun ganta? Wannan wayar a jikinta ne nake rikodin ɗin magana, wato nake rikodin ɗin murya. Dukka wayar kun ganta nan gaba ɗaya, wayar abar dogo ce, ba wai a jikin kyamarar da nake ɗaukan bidiyo, ba wai a jiki nake sawa in yi rikodin ɗin bidiyo ba. Gaskiyar magana kenan. Da haka wata waya ce na samu ga ta, sai in totsa wannan abin a nan, sai in yi rikodin da ita. Shi wannan abin bambancin su ɗaya ne. Misali, wato inda matsalar take faruwa shine in ana rikodin ɗin bidiyo, shi wannan abin ba zai amfani ba kwata-kwata. Ko kayi magana ma kawai zaka ji, wato magana ka ba za ma ta shiga cikin bidiyo ɗin ba sam, saboda ba irin wanda ake yi wannan ba ne. Wannan ɗan 2000, 3000 ba irinsa ba ne. So da haka shi wannan amfaninsa kawai in ka totsa shi kawai za ka yi rikodin ne da wata wayar. Za ka shiga gurin da ake rikodin a ita wannan waya ɗin, sai ka shiga ka kamo gurin rikodin, sai ka yi rikodin ɗinka lafiya lau. So za ka rikodi iya muryarka ne kawai. In ka yi rikodin iya muryarka, in ka zo wajen editing kuma da wannan bidiyon da kuke gani, bidiyon wannan nawa, so da wannan na cikin nan sai in haɗa su in tura shi cikin wayar da nake editing ɗin, da bidiyon da kuma wannan audio ɗin, wannan wanda na yi recording yanzu, wanda nake recording yanzu, sai in haɗa su, sai in saita shi muryar ta zama daidai da bakina kamar yadda kuke ji yanzu. Za ku ji magana ta fita sosai, amma kuma da wannan wayar nake recording. So ta wannan hanyar zan ijiye wayar kuma a gefe can, ba dole na kawo ta kusa da ni ba. So in na so kuma zan iya ijiye ta a kusa da ni ko in sa ta a jihuna ko wani makamancin haka. Wannan sirri na farko kenan. Da haka akwai sirri na biyu wanda kuma kowa zai iya yi.
Wannan sirri ɗin shine wanda kowa da kowa zai iya yi a cikin ku. Da haka ba dole sai ka je kasuwa ka siyo irin wannan abin da muke amfani da shi ba. Abin da zaka iya sayan earpiece ɗinka, earpiece dai kamar wanda kuka sani na kunne, wato zaka iya sayan shi a ₦300 ko 300 da abu, ƙaramin sama ƙarami da wanda yake da mic. Akwai wanda yake da mic irin wannan. Wannan shi ma wata hikimar ta ce daban, kun gan shi. Akwai earpiece wanda yake da mic, earpiece kun gan shi. Wannan kun ga earpiece ne, normal earpiece kamar yadda kuka sani, gashi nan wanda yake yana da gurin mic a nan gurin kamar yadda kuka sani, kun ga ƙarami ne. To wannan mic ɗin da kuke gani, wannan mic ɗin da kuke gani, so ta shi za ka saya sai ka totsa wannan kan earpiece ɗin kamar yadda kuke gani a kan earpiece ɗin nan. In ka saye shi sai ka totsa shi a wayar da kake so ka yi recording. Wannan kuma za ka iya ka sakala shi a nan ɗinka, wato wayarka tana aljihu, kaga tana aljihunka, so zai zama a muryarka za ta shiga cikin waccan wayar da kake recording lafiya lau. Da haka wannan sirri ɗin kaga wani abu ne wanda yake sassauƙa, ba dole sai ka yi wani kashe-kashen kuɗi ba. Ko ya an kaɗan sakala shi a nan to normal zai. So amma wannan kamar yadda kuke gani, wannan gashi nan wayoyi ne, waya ce mai yawan gaske. So ita wannan za ku ga cewa wannan earpiece ne, amma kuma sai na cira shi daga nan na masa wani haɗi wanda za ku gani cewa gashi nan, kun gani, za ku ga cewa waya ce, waya da irin da kuka sani dai ƙaramar waya ita ce aka samu aka cire kan aka jona a nan. Sannan shi kuma wannan kan sai aka, wato kawai dai kamar an ƙara tsayin wayar earpiece ɗin, yanda za a samu dama a dinga ijiye wato waya a nesa sai a yi recording a gefe da guda. So sakamakon abin da ya sa ne wannan, akwai videos kuma daban wanda muke ba irin wannan na channel ɗin ba, wato wanda za a yi recording a nesa, kaga dole akwai buƙatar a sa abin magana. Da haka shi wannan kamar da kuke gani, wannan ni na haɗa shi da kaina, earpiece ne na samu kawai na je na sai yar wayan nan, duka bata fi yadi na bata fi ₦100 ba, na zo na har haɗa wannan abun, wanda kuma ta kai akalla tsayinta yana da tsawo sosai, yana da tsawon mitoci sosai, don ya kai tsayin earpiece akalla kamar earpiece 5 ko 6 tsayin shi kenan aka miƙe shi. Da haka wannan shine haɗin da ne. To amma kai ba dole sai ka yi wannan ba. In ka samu earpiece ɗin kawai ka jona shi a wata waya ɗin, sai ka sa wayarka a aljihunka kawai ka tutsa ta kawai shikenan ka ci gaba da recording ɗinka. Da haka za a dinga jin muryarka ta fito sosai. Amma a bidiyo na gaba insha Allahu rabbi zan nuna muku yanda ake yin editing ɗin a saita muryar cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba, yanda kawai kana ɗorawa za ka ga muryarka ta hau kai, ta hau daidai da waccan muryar taka, ko da baka duba ba kawai kai tsaye za ka iya ganin cewa kawai gashi muryarka ta hau normal kamar yadda kuke ganin tamun nan ba ta saɓawa. To insha Allahu zan nuna muku shi a bidiyo na gaba. Ina fatan wannan darasi din ya burge ku sosai. Da Allah wanda suke sabbin zuwa ne muna roƙon su da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zaran mu ɗora. Idan wannan bidiyo din ya burge ka, da Allah ka danna mana alamar liking, ka danna alamar liking, muna godiya sosai. Idan akwai wanda yake da tambaya akan abin da ya shafi editing din bidiyo, so muna maraba da wannan tambaya ko ba da shawara. Da haka wanda yake da tambaya insha Allah zai iya tambaya a ɓangaren comment, insha Allah za mu masa bayani yadda ya kamata abin da ya shafi editing din bidiyo ko ma abin da ya shafi wani abu daban, insha Allah rabbi za mu masa bayani ta hanyar yin magana a comment din ne, ko kuma ta hanyar tura masa wasu hotuna ne, ko kuma ta hanyar mu tsara bidiyo kamar irin wannan mu masa bayani. Sakamakon mutane da yawa suna yi mun irin wannan tambayoyi, waya muke yi, sai su ga wannan abin suna su bidiyon baya yi sosai. So wani ya je ya siyo irin wannan din ma, amma ya zo abin ya gagara. So wani kuma zuwa yake saboda irin wannan din shi ma kala kala ne. Akwai wanda suke je su irin na masallaci na wanda ake amfani da shi irin dan kan nan ƙarami, sai su zo su sa a su kuma ba zai yi ba kwata-kwata, shi ba ma zai yi ba. To da haka kawai kowanne yana da mahallinsa yanda za ka yi amfani da shi insha Allah. Shi ma wannan kalarsa daban ne. To da haka insha Allah muna godiya da wannan nake cewa ku ci gaba da bibiyar Kayan Hausa TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.